Jama'a, barka da warhaka, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International, sunana Umar Abdullahi. Gwamnatin Amurka ta sanya sunan Muhammad Muktar Adamu, ɗan Najeriya mazaunin Lagos, cikin jerin waɗanda ake zargi da taimakawa ƙungiyar ISIS ta Afirka ta Yamma ta fuskar kuɗi. Takunkumin ya kuma shafi wasu kamfanonin canjin kuɗi guda uku da ake zargi yana da alaƙa da su a jihar Lagos da Kano. Amurka ta ce matakin na da nufin daƙile hanyoyin samun kuɗaɗen ƙungiyar ISIS tare da sanya takunkumi kan wasu mutane biyu da ake zargi da taimaka mata fannoni daban-daban. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa na amfani da cin zarafin mata ta hanyar fyaɗe a matsayin makamin yaƙi a Sudan. Babban jami'in kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya ce hararen na da alaƙa da ramuwar gayya da kuma rikice-rikicen ƙabilanci. Bincike ya tabbatar da aukuwar fiye da harare 500 tun bayan fara rikicin Sudan. Ana kuma zargin mayaƙan RSF, sojojin Sudan da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da aikata laifuka. Mafi yawan waɗanda abin ya shafa su ne mata da 'yan mata. Har wayo Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa wasu daga cikin waɗannan harare na iya zama manyan laifukan cin zarafin bil'adama. To, ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International, kuma za ku iya sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye a gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na Jamhuriyar Nijar. To, yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike wa majalisar dattawa ƙudurin dokar gyaran kundin tsarin mulki da ke neman kafa 'yan sandan jihohi. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio shi da ya sanar da hakan a zaman majalisar ranar Talata, inda ya ce sanatoci za su fara duba ƙudurin a ranar Laraba. Akpabio ya kuma bayyana cewa su ma dai gwamnatocin jihohi su yi nazari kan wannan ƙuduri. Kudirin dokar dai na neman a yi gyare-gyare ga wasu sassan kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 domin samar da tsarin doka da zai ba da damar kafa rundunar 'yan sandan jihohi a faɗin ƙasar. Har yanzu a Najeriya, an gurfanar da mutane 22 da ake zargi a gaban kotun magistrate da ke jihar Kaduna bisa hannu a kan kisan wata matar aure da wasu fusatattun mutane suka yi a Maraban Jos. Ana dai tukumar wanda ake zargin ne da laifuka da suka hada da tayar da hankulan jama'a, lalata kadarorin gwamnati da ma 'yan sanda game da kisan kai. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce an gurfanar da su ne bayan bincike da aka gudanar kan wannan lamari da ya faru a ranar 21 ga watan Yuli. Kotun ta kuma ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 21 ga watan Yulin shekarar 2026 tare da umartan ci gaba da tsere waɗanda ake zargi a gidan yari. Rundunar 'yan sanda ta ce har yanzu dai tana ci gaba da gudanar da bincike yayin da sama da mutum 100 da ake zargi da hannu a lamarin, tare da alkawarin gurfanar da duk waɗanda aka samu a gaban kuliya. To, ƙarshen takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na Jamhuriyar Nijar.